Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan sanarta mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda yau zan fara karanto muku littafin mai suna Ribar So na marubuciya Hajara El Sadiq. Muna mai baku haƙuri sakamakon fara ɗora littafin auren wata 9 da muka yi. Sai kuma ya kasance Maman Al'amin ta taɓa karanta shi da daɗewa. Hakan ne ya sa muka canja da wannan littafin, da fatan za a yi mana afuwa. Lagos State, Banana Island, aljannar duniya. Tabbas idan na ce zan tsaya fasalta muku girman gidan, baki ba sai iya furtawa ba. Domin kuwa ya tsaru iya tsaruwa. Kasancewar unguwar tana da tsaro, hakan ya sa babu buƙatar wasu securities da yawa. Security huɗu ne kawai masu gadin haɗaɗɗen gate ɗin gidan da ya zarra a ariyar. Kai tsaye kusa kaina na yi bayan na wuce gate uku kafin na yi sa rafa gidan. Ɓangare-ɓangare ne kala-kala, har ma mutum ba zai iya lissafa ba, kuma kowannen shi tsararre ne. Uku daga cikinsu ne mai ɗauke da benaye, sauran kuwa duk flat ne. Shuke-shuke gwanin ban sha'awa, sai parking space guda uku a gidan wanda duk ɗaya akalla zai ɗauki mota sama da 20. To na ji, next week zan zo da kaina ganin ki, shikenan. Ki bar kukan nan kin ji baby, bana so. Kar ki sa ni ma na fara kuka, kin ji baby mommy. Matashiyar matar da ba za ta haura a shekaru 32 ba a fuska. Kyakkyawa ce, duk da kibar da ke tare da ita bai hana 'yar karamar fuskar ta fitowa ba. Fara ce ba dai can ba, masha Allah, kallo ɗaya za ka yi mata kasan tabbas hutu gayu aji sun zauna a wajenta. Sanye take cikin wani les ɗinkin da ya bi jikinta na manyan mata. Ta ƙarasa faɗa tana ɗan tattaɓa bayan matashiyar budurwar da ke makala a jikinta duk da ta ɓoye fuskarta. Sautin shekar kukarta kawai kake ji. Bakin da ta ɗora daidai saitin kunnenta. Ta yi minti 5 suna raɗa mata wani abu kafin na ga ta ɗago. Wata kyakkyawar budurwa ce, tabarakallah masha Allah. Tabbas tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi kyakkyawar halittar nan. Kyakkyawar matashiya ce kuma ba wai fara ba ce. Chocolate kala ce, fatar ta mai matuƙar ɗaukar hankali ce. Tabbas kalar ta ko da za a tara mata kusan 10 da ƙyar za a samu mai kalar fatar ta. Ba fara ba ce kuma kai tsaye ba za a kira ta da baka ba. Za a iya cewa kyawunta na daban ne. Ba abin da fuskar da take sai sheki mai matuƙar ɗaukar hankali. Tabo ko kurji babu shi a fuskarta. Babban abin da ke ƙara bayyanar da kyanta bai wuce da radaran idanuwanta ba da kuma dogon hancinta. Wayannan abu biyun su suka ƙara jan hankalin mutum game da kyawun halittarta. Kuma a dirin jiki ma masha Allah, kyakkyawa ce da ta bugawa a jarida. Ga mamaki na kuka take, sai na ga wasu 'yan hawaye a fuskarta. Kwaɓe fuska ta cikin muryarta mai daɗi ta ce, "Mommy, promise." Murmushi ɗauke da fuskar mommy ta ce, "Na taɓa miki alkawari ban cika ba?" Ba ta san lokacin da ta sanya dariya ba wanda dimple ɗinta suka fito dama da hagu, sai kuma fararen haƙoranta. Rungume ta tana, "Ina son ki mommy." Ɗaya daga cikin samarin da ke tsaye a wajen da ba zai haura shekaru 24 ba ya ce, "Wallahi anti ke kike sangarta Nur da yawa. Ji sai wata shagwaba take kamar wata jaririya." Kallon shi mommy ta yi ta ce, "Ina ruwanka Hassan? Idan ban sangarta ta ba, wa kake so na sangarta?" Ɗayan mai matuƙar kama da shi ne ya ce, "Faɗa masa dai anti, idan auta ba ta yi sangarci ba wa zai yi? Ni ma wallahi ji nake kamar na yi kuka. Dan karatun nan ya zama dole ne, da babu abin da zai sami yi nisa da batul ɗinmu. Shi yasa ban so nesa nan da babban yaya sa aka kai ta ba, duk daga makarantu nan birjik a Amerika. Na so ta tafi can ma makarantar mu kawai mu yi gabaki ɗaya. Yauwa Hussein, kaya dama kai na ɓangaren mu ne. Yanzu dai ku ci lallashin ta kar ta so kar ta ƙara gudowa." Hassan ne ya galgale ya dariya ya ce, "An dai ji kunya katuwa da ke kina gudowa daga university kawai don kin yi sati 2." Na tattara kafa ta yi a shagwaba ta ce, "Mommy, kin ji me yake cewa ko? Allah Hassan za mu ɓata."
Sauran haɗe hannayensa biye yana dariya ce, "Afuwan maman daɗi, tuba nake." Kusan ne ya ce, "Na so na yi rakiya, to babban yaya ki. Amma za ki ganni kwatsam." Kallon shi dai tana nare da fuska ta ce, "To ya ni ka ce mana kai za ka kai ni." Yana waro ido ya ce, "Ni asuwa da babban yaya fa a wajen. Mu je don Allah, kin san bana son ɓata lokaci." Matashin da akalla zai kai shekaru 36 ke ƙarasowa wajen ya faɗa. Duk cikinsu shine kawai suke kama da Nur. Duk da ba sosai ba, satar kamanni ne. Da ka kalli fuskarsa ka san ba wasa a tattare da shi. Yana ƙarasowa wajen ta ta ce, "To yaya?" Kafin ta kalli momi tana niyyar sake rungume ta ce, "Ba za ki wuce ki shiga ba sai na ɓalla ki. Kin san ba na son shirman nan." Har sun tafe take haɗawa wajen saurin shiga mota. Tana waiwayen momi da ta jikin ta ya sanyi. Tana shiga mota ta haɗe kai da gwiwa tana hawaye. Tana jin sasan na yi mata bankwana, amma ba ta ɗago ba sai da ta ji tashin motar su. Kafin ta ɗago wata gefen ido tana ɗan hararar shi. Ba ɓata lokaci suka bar Legas, kai tsaye hanyar Abuja suka ɗauka. Gudu kawai yake yi na tashin hankali. Sun yi nisa sosai kafin ta tsinkayi muryarsa da cewa, "Wallahi ko da wasa kika kuskura kika sake gudowa sai na sauya miki kamanni. Ke yarinya ce ko boarding school aka kai ki? To ko boarding school aka kai ki ai ba kya gudo balle university. Ko kunya ma ba kya ji, katuwar wofi. To wallahi idan kika sake gudowa za ki ga yadda za mu wanye da ke." Anisa ta ce, "To ya ni makarantar ce ban san kowa ba, ko fa kawa ba da ita, kuma ka san ban saba missing ɗin gida ba." Yana hararar ta ya ce, "Da wannan shegen muskilancin naki zaki yi gawa? Duk da ba san tarkacen ƙawayen nake ba, amma ki yi ɗaya mai hankali da nutsuwa mana. Banda rashin ji da kula samari, duk da na san ba ɗabi'a ki bace. Ki nutsu, level 1 kike. Kin ga yanzu kika fara karatun, kin ji kanwata?" "Insha Allah yaya, zan yi," ta faɗa a sanyi. Maganar ƙawa kuma ga minan nan maƙotan mu duk nan makarantar suke, kuma su ma level 1 suke, bambancin kwas ne kawai. Ya seminal kuma ni ban saba da su ba. Girgiza kai ya ce, "Rashin son mutanen ki ne dai kawai shine ya hana ki sabo da mutane, amma ai na san kuna haɗuwa da su gidan mami, duk da ba zuwa kike ba, shine zaki ce baki saba da su ba." Girgiza kai ce tana murmushi ta ce, "Allah ya ba haka bane. Ina son mutane, hulɗa da su ne kawai ban so. Yaya ka ce wa anti mami na yi fushi, har Amal na yi fushi da su, shine har zan tafi ko ta zo ta yi min bankwana. Kun fi kusa ai ba na shiga tsakaninku." Tun suna hira hannun ta gaji bayan ta ci snacks ɗin da momi ta shirya mata saboda hanya. Hakan har bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 5:30 ta musu a birnin tarayya, don ma sun tsaya sun yi sallah a wani gari. Kai tsaye bai zarce ko ina ba sai hanyar Bez University. Daga shigar ka makarantar ka san ba ta ta gadon ta gacen bace, harka ce ta manya da manya. Tun daga manyan motocin da ke shige da fice zaka gane. Nur ko shiru ta yi, ita har ga Allah ba ta san school ɗin nan, saboda a sati biyun da ta yi ita kaɗai ta san cikin tashin hankalin da ta yi sa. Sosai ta lula duniyar kogin tunani, ta yaya ma za ta fara rayuwar school ɗin nan, ta yaya za ta iya? Tabbas babban yaya da ya san halin da take ciki da ba zai nisanta ta da gida ba. Rayuwar da ta taso cikin ta tun bata san ita wace ce ba. Ringin ɗin wayarta ne ya katse mata tunaninta bayan babban yaya ya fakin. Firgita ce tare da lalubo wayar tana kara a kunnenta. Ta tsinkaye muryar momi a sanye da cewa, "Tun ɗazu nake gwada nan baki ba ta shiga auta, da fatan kun je lafiya." Gabaki ɗaya jikinta ne yau jikin muryar momi. Kamar za ta kuka ta ce, "Yanzu muka shigo makarantar momi." Tana jin yana ta sauke ajiyar zuciya ta cikin wayar. Ta gane tana cikin halin damuwa. "Oke, idan kin huta za mu yi waya, sai ki kula min da kanki, kin ji?" Nasiyoyi sosai babban yayi mata masu shiga jiki kafin ya tambaye ta tana buƙatar wani abun, ta ce a'a. Uwarsa yadda aka yi mata ya sanya aka kwashe aka shigar mata da su hostel kafin ya ƙara yi mata transfer kuɗi masu yawa saboda ko za ta buƙaci wani abun. Za ta kuka da zai tafi hana ta yana haɗe fuska. Ta saurin goge hawayen ta ce, "Ya ina za ka kwana? Yanzu dare ya yi, kar ka juya." Murmushi ya ce, "Kar ki damu, hotel zan je na kwana, da asuba zan juya." "Yaya, ba za ka kwana gidan su anti mami ba?" Murmushi ya ce, "Gidan su da kan na zan kwana. To ya ga gidan abokin daɗin Abba Kabir, ba sai ka je can ba?"
Shi ma Daddy duk zuwan da zai yana sauka gidansa. Shi ma kaga gidan mu yake sauka, ni dai ka je can ka kwana, bana son hotel. Murmushi ya dafa kan autar kanwar tasa da suke matuƙar ji da ita, ya ce, "Auta." Bai karasa magana da yake son faɗa ba sakamakon ringing ɗin da wayarsa ta fara. Ganin mai kiran ne ya sanya shi murmusa tare da saurin ɗauka. Cike da barkwanci ya ce, "Afuwan madam, kar ki ɗauka an ɗauke miki miji, mun isa lafiya." Suna gama gaisaya ba wanda suka yi waya kafin suka yi bankwana. Kamar wata kwai fashewa haka ta nufa hostel ɗinsu, zuciyarta cunkushe da tunani. Za ta yi ta tsaya bayan shigar ta room ɗin ganin wata mushakiya ɗare-ɗare a kan gadonta. Gabanta cike da kayan marmari yayin da waya ke hannunta tana chatting, hankalinta kwance. Za ta yi ta tsaya tana kare mata kallo. Me zan ce mata ne? Haka zan ce gadona ne ki koma na ki, ko zan ce mata ki tasar min daga gadona ne? A ranta take ayyanawa, ta ma rasa me za ta ce mata saboda ita dama can haka take. Ko a firamare da sakandare ba ta iya faɗa ba. Ko da kuwa janta aka yi ba ta kula saboda masifar muskilancin da Allah ya mata. Amma idan baka gane ba za ka ce tsoro ne. Wanda kuwa ba haka ba ne, tsaban muskilancin ta ne. Dan gidansu kare ta saba. Ba ta iya doguwar magana. Ko da cousin ɗinta kuwa fama suke da halinta na shegen muskilanci, wanda wasu suke ɗauka har da rainin wayo da ya mata yawa. Hakan ya ja mata rashin iya hulɗa da mutane. Gyaran muryar da ta ne sanya ta ɗaukowa karab idanuwan da suka sauka kan Nur da ke tsaye. Kallonta ta dinga yi, bata ce da ita kuma ballantana ita ma ta ce mata wani abun. Ganin ba ta da shirin magana ne ya sanya ta ci gaba da harkar gabanta. Amma ta kasan ido take kallon Nur ɗin. Sai da ta ja numfashi kafin cikin siririyar muryar ta mai cike da gayu ta ce, "Hi." Tana latsa waya ta mayar mata da ɗin. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Please, gadona ne. Gadona ne kika kwanta, na dawo ina son zama." Ɗagowa ce ta kalle ta, kallo ɗaya ce mata ta ga shegen jiji da kai gare ta. Abin da ta ɗauka kenan. Harara ta ɓalla mai ta ce, "Da yake kwai kika da sa bed ɗin da ya zama naki, ko da shi kika zo daga gidanku. To shi ne niyyar zama. Ki kwashe sauran kayan ki koma wancan spare side ɗin. Ni wannan na zaɓa. But ranar da kika zo ba ki ga kayana ba ne? Idan kika kaya kin san alamun da mutum abun ko?" Ta faɗa cike da nutsuwa. Tana sake balla mata rara ta ce, "Zuwa zaki ki cicciɓe ni ki ɗauke ni nan zan tabbatar da gadonki ne. Amma Iman, kin san baki da gaskiya, me yasa kin san sare wajen ta ne zaki ja rigima in ba so kike yi yayi ba? Tun farko ɗakin nan kafin ma ki zo ita kaɗai ce a ɗakin. Tafiya ce da kwana 2 ke ma kika zo. Kuma ai tun da ke ga kayanta a lokas ɗin da sauran tarkacenta kin san da mutum a wajen. Ke na lura tun zuwan ki neman fitina ne da ke." Cike da jaraba ta yi kuma ta ce, "Ke kuma Azare ba a zara ba za a shiga a ɗauka. Waye kasa da ke ballantana ki ɗauka? Da ke ake, ba na son shishigi fa da iyaye. Ina ruwanki ko gadon ki na hau ko kuma ɗakin ki na je, munafuka. Uban wa ma ya kawo ki nan ɗin tukunna? Gidan uban wa kika san sunana? Waye baki izini da zaki faɗi sunana, algunguma? Ni tun kallon farko da ne miki na tsane ki saboda na lura munafuka ce ke, uwar shishigi kawai." Cikin sauri Nur ta juya kallonta ga Islam da har ta iso room ɗin sun fara fada da Iman ɗin. Ta ce, "Don Allah ki haƙuri, shikenan ni na ji zan zauna a can ɗin. Don Allah kar ku yi rigima please." Islam ce ta ce, "Bata isa ba wallahi, sai ta tasar miki daga gadon. Ko ɗaukar ta tsoron ta ake yi da za ta riƙa yi wa mutane iskanci." Mina da suke tare da Islam ta ce, "To ke wa kike yi wai zazzake wannan ɗin nan?" Islam, ina ruwanki? Yarinyar da ko magana ba ta mutane har zaki wani zaki a yi faɗa a kanta da ke? Islam ce ta ce, "Ni fa kin san ni ba na ɗaukar raini. Yarinyar na tunda ta zo take neman raina mutane wayo. Wayo ubanta a Najeriya?" Iman ce ta miƙe ta ce, "Uban da ya haifi ubanki shine ubana." Zagi ne ya kaure a tsakanin su wanda suka hau faɗa. Da ƙyar Nur kamar ce kuka ta janye Islam tana ba ta haƙuri. Da ƙyar suka samu ta shiru. Nur da ba ta son tashin hankali ɗauke kayanta ta mayar ɗaya ɓangaren. Dama mutum biyu ne a kowane room. Sai kuma mai ɗaiɗai. Sai yanzu take ji dama mai ɗaki ɗayan ta zaɓa. Kamar yadda babban yaya so, saboda ko motsin mutum ta ji da daɗi shine sanya ta zaɓi mai mutum biyun. Duk da babu abin da babu a cikin nan ɗakin, bambancin wancan kawai na mutum ɗaya ne.
Amma in dai ta ga zaman su da waccan wacce ake kira da Iman ba zai yi ba, ta yanke shawarar komawa mai ɗaki ɗayan. Hankalin ta kwance, tana wannan tunanin har ta kwashe kayan ta tas. Ta kasan ido Iman take kallon ta, har ga Allah ta san bata kyauta ba. Amma ɗaukar da cewa yarinyar ne kamar za ta yi rainin wayo da jiji da kai ya sa ta yi mata haka. A tunanin da za ta biye mata, sai kuma ta ga saɓanin haka. Kyakkyawar yarinya kamar wannan, amma bata iya faɗa ba. Duk da ta san mafi yawancin mutane suna kiranta da kyakkyawa, saboda ko cikin ƙawayenta suna ji da kanta saboda farinta da jirin jikinta da ke ɗaukar hankalin mutane. Har tana jin tafi kowa. Amma ga mamakin ta, ita kanta yau ta shaida da wacce ta fi ta kyau, kuma gashi ta san ta fi ta haske. Uwa uba shaf ɗin jiki. A tunanin ta farinta ya ishe ta komai a kyau. Sai gashi yau ta ga wacce bata kai ta ko rabin haske ba. Amma fa ta fi ta kyau. Haka dai ce ta tunani barkatai. Yayin da Nur tana gama kwashe kayan ta shiga ta watsa ruwa ta kwanta abinta. Har ta fara bacci kiran Momi ya shigo wayarta. Sai dai jin tana magagin barci ya sanya Momi rabuwa da ita. Ta ce ta kwanta ta huta, ta shawo gajiya. Kafin wani wahalallen bacci ya kwashe ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.